لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسي na farko a karatun littafin Shi'atu Shaitan, wallafar الشيخ الدكتور أبو عبد الله محمد ابن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Yau muna 10 ga watan Zulqa'ada, hijira da shekara 1445, daidai da 18 ga watan 5, miladiya 2024. Sunan littafin Shi'atu Shaitan. Abinda ma'ana Shi'atu Shaitan, wato tawaga ko jama'a magoya bayan shaitan. An fahimci wannan? Bayan wannan, mala ya buɗe littafin da Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda shi ne ɗabi'a da aka saba a gurin malamai, wanda mun sha bayani kan wannan. Ya yi khutbatul haja kamar yadda sunna ta karantar a rinka khutbatul haja a wajen neman buɗe bayanai da jawabai. Bayan wannan ya ce: amma ba'du, fa inna lafza shi'ati idza utliqa al-yawm fa innahu la yansarifu illa ila ta'ifatil ithnai ashariyya. Malace fa inna lafza shi'a, shi lafazi kalma ta shi'a, idza utliqa al-yawm, idan aka sake ta a yau, wato idan mutum ka furta ta, in ka gaye ta a yau, yau din da yake nuhi wato wannan zamaninmu, a wannan lokaci, wannan zamanin da muke rayuwa, idan aka furta wannan kalma, fa innahu la yansarif, ita wannan kalmar ba ta juyawa ta abku, illa sai dai ila ta'ifati, zuwa ne ga wannan jama'a al-ithna ashariya, 'yan limamai 12. Wato a yau da an ce 'yan Shi'a, ana nuhin mabiya limammai 12, wanda a tsarin aƙidarsu suka ce waɗannan limamman 12 su ne khalifofi waɗanda Allah ya yadda da su, annabi ya yadda da su alaihi salatu wassalam. Haka suka faɗa. An fahimci wannan? Amma asalin kalmar Shi'a, asalin kalmar Shi'a abinda take nufi shine al-ansar wal atba', masu taimaka maka, wayanda suke tare da kai, mabiyanka. Wannan shine Shi'a, asalin kalmar kenan. Game da lafazin Shi'a ya zo a waɗansu ayoyi da ke cikin Alƙur'ani: hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwi, ha wa inna min shi'atihi la Ibrahim. An fahimci wannan? To wannan asalin lafazin Shi'a shine mabiya, 'yan goyon baya wanda suke tare da kai. Shi yasa a can da, a karon farko, lokacin saɓanin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da Muawiya ibn Abi Sufyan, kowanne daga cikinsu mabiyan shi akan ce shi'atu Aliyin da shi'atu Muawiya, duka biyu ana gaya musu. Akwai al'allama Ihsan Ilahi Zahir, Allah sa kun san shi, wani hamshakin bijimin gagarumin malamin sunna ne, wanda yana daga cikin malaman da suke da juhudu sosai a wajen yada aƙida. Ya yi karatu a jami'ar Islamiyya, ya rubuce rubuce da yawa a shi'atu wa tashayyu, ya yi magana kan, ya rubuce rubuce kan me yake cewa tasawuf, ya rubutu kan abin da ya shahi al-ismailiyya da abin da ya kamata su daga cikin 'yan Shi'a da sauran 'yan biɗa, wanda yana muhadara aka dasa musu bambam bai tashi da su. Malamai da yawa tun daga nan suka rasu. Shi aka ɗauke shi aka zo da shi Saudiya saboda magani, wanda daga bayan ya rasu aka binne shi a garin Baqi'a, wanda wannan mu muna ɗaukar shi a matsayin wata karama gare shi. Sahabban da ya rayu yana ba su kariya, da Allah ya karɓi ran shi sai ya sa aka binne shi a makabartarsu, wanda shi ne Baqi'a. To a cikin littafin shi yake cewa asalin wannan lafazi na Shi'a, lokacin da aka samu saɓanin tsakanin Ali da Muawiya, kowace jama'a na ce mata shi'atu Ali da shi'atu Muawiya. Kamar yadda kun muka yi bayani ko da ajiya, muka ce Shi'a A karon farko ta fara bayyana, malam zai zo ya muku bayani a nan cikin wannan littafi cewa lokacin da wani bai Yahude da ake ce ma Abdullahi bin Saba al-Yahudi ya yi da'awar cewa ya musulunta, to bayan ya shigo da da'awar cewa ya musulunta, shine ya fara cewa wanda ya cancanci shugabanci bayan Annabi alaihi salatu wassalam shine Ali ibn Abi Talib, ba Abubakar ba ko Umar ko Uthman. An fahimci wannan? Kuma yana da kyau mu fahimci cewa malaman sunna ga yadda suka yi bayanin tarihin Shi'a, Shi'a suna da matakai. Abin da yasa zan tsaya yi wannan bayani, saboda so da yawa 'yan Shi'a suna maka tadlisi, suna maka toge in baka san wannan karatun da zan gayi ba. In ka ɗauki littafan aljarhu wa ta'dil, za ka an ce fulan ibn fulan, sai a ce ma thiqatun shi'i ko thiqatun fihi tashayyu' ko rumiya bit tashayyu'. To sai dan Shi'a ya ɗauko maka wannan ya ce a malaman hadisin ma naku da kuke riwaya da gare su ɗan Shi'a ne. To ya kamata ka san menene Shi'a ta fara. Asulin lafazin Shi'a, kamar yadda Lais ibn Abi Sulaim yake cewa ash-shi'atul ula, Shi'a ta farko wanda ake kiransu Shi'a, ba su da aƙidar zagin sahabbai ko kafirtar da su ko tsine musu. Suna darajanta Abubakar, suna darajanta Umar, suna darajanta Uthman, suna darajanta Ali, dukkan su suna girmama su. Kuma suna ganin cewa babu kamar Abubakar bayan Annabi, sannan Umar. Kawai bayan Umar da ainihin Abubakar suna ganin Aliyu ya fi kowa. Iyakacin shi'anci farko kenan, shi ne mai ganin cewa Ali bin Abi Talib ya fi dukkan sahabbai in ka cire Abubakar da Umar. Wannan shi da shi'atul ula. Abin ya ƙara girma, aka zo aka ce aka samu mai a shi'atul mufaddila, ‘yan shi'an da ke fifitar da Aliyu akan kowa daga cikin sahabbai, hatta Abubakar da Umar, wanda har Ibn Abi Asim ya rawaito a cikin as-Sunna yake cewa Ali bin Abi Talib yana cewa bayan wannan labarin ya iso gare shi, wadansu suna cewa Aliyu ya yi Abubakar da Umar, ya ce duk wanda aka kamini nan ya ce Aliyu ya yi Abubakar ko ya yi Umar, ya ce to zan zana mutum, zan ɗauki mataki a kan shi. To waɗannan su ake cewa shi'atu al-mufaddila. Sannan ana da ash-shi'atu as-sabba, yani allati tasubbu as-sahaba, ɗan shi'an da suke zagin sahabbai, wanda wannan su ma sun bayyana tun a zamanin Ali bin Abi Talib, tun sa Aisha na da rai, wanda wannan shine mataki na uku na shi'anci. Mataki na huɗu shine ash-shi'atul mu'alliha, wanda suke allantar da Ali bin Abi Talib, suka ɗauki siffofin Allah suka bashi, har Ali bin Abi Talib ya bibiye su, ya rinka kashe su, yana ƙone su. Har Abdullahi bin Abbas yake cewa inda shi ke matsayin Ali bin Abi Talib da ba zai ƙone su ba, saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ba mai yin azaba da wuta sai dai Allah madaukakin sarki. To in ka ji an ce a ilimin jarh wa ta'dil, kamar yadda al-Hafiz Ibn Hajar yake faɗa a cikin Lisanul Mizan da Tahdhibut Tahdhib da sauran littafai, ya ga cewa ne akwai tashayyu'i a kan shi, to shi ne wancan shi'anci na farko, ba shi'anci na tsine masahabbai ba ko kafirtar da su ko kuma la'antar su. An fahimci wannan? Malai ce wahum ghalibiyatu shi'ati yau, ɗan Shi'a mabiya limamai 12 su ne galibin 'yan Shi'a a yau, wato su suka yi yawa a yau fi Iran, a cikin ƙasar Iran. Taban daman Iran yanzu ita ce babbar ƙasa mai jagorancin Shi'a. Daga lokacin da Khomeini ya yi abin da ake kira a thaurar Iraniya, juyin juya hali na kifar da gwamnati da kafa sabuwar gwamnati a Iran, to daga lokacin su Khomeini suka lashi takobin cewa lalle za su yi tsaye-tsayen daka na yada da'awar shi'anci a duk ƙasashe da suka samu damar yin haka. Da haka, kamar yadda muka gai, ita daular Iran ba daula ce ta siyasa kaɗai ba, a'a, da siyasa da aƙida ne ke biye da juna. Tana aiki da ƙarhinta da dukiyarta da ilimin da gare su da fikirarsu a wajen yada aƙidarsu da shi'anci. Tun da daman kun san shi'anci, ɗan Shi'a kusan sun mutu sun suma sai bayan bayyanar Khomeini, shi ne ya zamanto mujaddidi na addininsu. To har aka zo aka wannan gwamnati ne. Wal Iraq kuma 'yan Shi'a Su 'yan imamiyya su ne ake samu galibi a Iraki wa Lubnana wa Suriya wa duwalil Khalij, da ƙasashen Khalij irin su Kuwait da makamantansu, wa ghairiha min al-amakin, da waɗansu guraren da ba nan ba, kamar yanzu in ka zo a irin Najeriya, hatta nan Niger, 'yan tsirarun 'yan shi'an da ke gare mu 'yan Isna Ashariya ne. Sai malam ya ce wa masadiruhum fil hadisi war riwaya, masadir ɗinsu, ya ga ce masdar shine tushe, tushen da suke cirar addini a cikin shi, fil hadisi, ta ɓangaren littattafan hadisansu, war riwayati, da ta ɓangaren littattafan da suke riwayar addininsu ko tarihinsu ko hadisansu, waɗannan istau'abat, sun gama kiyayewa, sun game mu'zama ara'i wa mu'taqadatil firaq shi'iyya, sun gama kewaye bayani game da mafi yawan ra'ayoyi wa mu'taqadat da kuma aƙidodi na alfiraq shi'iyya, na ɗariƙu da ƙungiyoyin Shi'a, allati zaharat fi fataratit tarikh, wanda suka bayyana a ɓangaruruwa da yankuna na zamanin tarihi. Wanda malai ke so ya ce muna nan shine, in ka koma littattafan hadisai na Shi'a da littattafan su na riwaya, a cikin waɗannan littattafan za ka samu bayanin aƙidunsu a ciki. Kamar yanzu misali, da za ka ɗauki littafi irin Usulul Kafi, Usulul Kafi wanda ake ma kirari da cewa alkafi kahi kahiri kafirci, shi na ci kirari kenan. To Alkulaini, yadda a gurin mu Ahlus Sunnati wal Jama'a asahhu kitabin fil hadith shine mai al-Bukhari, to haka su ma asahhu kitabin fil hadith a gurin shi ne Usulul Kafi. To Usulul Kafi ɗin nan yana cike da riwayoyi wanda za su maka bayanin aqidar Shi'a tun daga ɓangaren tauhidi, ɓangaren asma, ɓangaren sifat, ɓangaren imama da dukkan sauran ababe. Za ka samu riwayoyi masu wannan bayani din. Shi yasa malamai na sunna waɗansu suka ɗauki wannan Usulul Kafi suka yi mai dirasa ta musamman, suka yi rubuce-rubuce akan wannan littafi ne. To sai malai ce wa qad sarraha bidhalika shaykhu shi'ati, wani shehin malamin Shi'a ya bayyana wannan abin da muke gayi karara, wanda shine Muhammad Alu Kashifil Ghita, Muhammad Ali Kashifil Ghita al-mutawaffa, wanda ya rasu yana da shekara 1376. Yace faqad qala fi kitabihi, wannan mutumin yana faɗa a cikin littafin shi mai suna Aslu Shi'ati wa Usuluha, asulin tushen Shi'a da kuma usulin da addinin Shi'a yake gudana a kai. To yana cewa fi kitabihi Aslu Shi'ati wa Usuluha, ya ce yahtassu ismu shi'ati yau, a yau sunan Shi'a ya keɓantu ne ala itlaqihi bil imamiyya, a wajen a furta shi ga mabiya limamman nan 12. Ana ce musu al-ithna ashariya, 'yan mabiya limamman 12, ana ce musu al-imamiyya, 'yan limanci. Me yasa ake ce musu 'yan limanci? Wannan za mu zo mu yi shi a gaba, saboda suna ganin cewa wanda ya cancanci limanci, wato jagoranci bayan Annabi, shine Ali bin Abi Talib, kuma da nassi aka yi haka, haka suka faɗa. Malai cewa kadhalika, haka ne, sarraha bihi min qabli, gabanin shi Muhammad Alu Kashiful Ghita akwai malamin da yake wannan kafin shi, wanda shine Hussein An-Nuri At-Tabrasi, An-Nuri At-Tabrasi al-mutawaffa, wanda shi ma ya rasu sanata hijira ta shekara 1320. Fi kitabihi, a cikin littafin shi mai suna Khatimatu Mustadrakil Wasa'il, cikon bayani da ruhewa game da littafin Mustadrakul Wasa'il, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan 'yan Shi'a. Sai yake cewa wal imamiyyatul ithna ashariya, Malam Raslan ya ce su al-imamiyya, mabiya limammai 12, Yutliquna ala anfusihim, suna kiran kawunansu da laqaba Shi'a, sukan ce ma kansu su ɗan Shi'a ne. Wa yadda'una, kuma suna ma da'awar cewa annahum shi'atu Aliyin, su mabiya ne, ‘yan goyon baya ne ga Ali bin Abi Talib wa alil baiti, da kuma Ahlul Baiti radiyallahu anhu. Kun ga wannan maganar, wa kullun yadda'i waslan bi Layla wa Layla la tuqirru lahu bidhaka. Da yawa mutane sukan yi da'awar cewa mu ‘yan kaza ne ko kaza muke so, amma in ka bincika sai ga ba haka ba. Duk wanda ya karanci addinin Shi'a dirasa amiqa mai zurhi da tatabbu'i a bisa kan ilimi da insafi, zai san cewa Shi'a daban, Ahlul Baiti daban. Shi'a daban, Ali bin Abi Talib daban. A gaba wannan zai bayyana insha Allah. Malai ce wal haqiqatu, amma dai haƙiƙanin al'amari, annahum, cewa su ɗin nan masu cewa mabiya Ahlul Baiti ne da Ali, humur rafidatul imamiyya, kawai rafidawa ne ɗan imamiyya, ba wai masoya Ahlul Baiti ba ne. Me rafidawa? Ar-rafida su ne ‘yan munki. Ar-rafdu shine ka ƙi abu. An fahimta? Yace fa amma annahum rafida, amma kasantuwar a ce musu rafida, ‘yan munki, to faqad qala shaykhul Islam, babban malami Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, yana cewa Shaykhul Islam yana da littafi mai suna Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Da wannan littafin ya shaƙe 'yan Shi'a a duniya, har yau suna fama da zahin wannan raddin. Har yau ɗan Shi'a na jin bakin cikin wannan littafi. To a cikin wannan littafi na ainihin Minhajus Sunna yake cewa wa amma lafzur rafida, amma lafazin kalmar rafida, ya ce fa hadha al-lafzu awwala ma zahara fil Islam, a karon farko da ya fara bayyana aka san shi a musulunci, ya faru ne lamma kharaja Zaid ibn Ali ibn al-Husayn. Ya wannan sunan ya bayyana ne lokacin da Zaid dan Ali dan Husayn ya ainihin hito fi awail al-mi'ati ath-thaniya, a farko farkon shekara 200, fi khilafati Hisham ibn Abd al-Malik, a lokacin khalifancin Hisham ibn Abd al-Malik, wanda ya zamanto Zaid bin Ali ya hita, sun samu babu fahimta tsakanin shi da gwamnatin wannan lokacin, babu jituwa. To wattaba'ahu shi'atu, da 'yan Shi'a suka ga ga wani cikin Ahlul Bait wanda babu jituwa tsakanin shi da gwamnatin zamanin shi, sai suka bi shi. Suna so su yi amfani da wannan dama don tabbatar da mai manufarsu. Fasu'ila, da suka zo sai suka tambaye shi an Abi Bakrin wa Umar, sai suka ce to amma kai mi za ka faɗa game da Abubakar da Umar? Mutanen kirki ne ko ba mutanen kirki ba ne? Mi za ka faɗa game da su? Fatawallahuma, sai ya jibince su, wato ya nuna soyayyar shi da ƙauna da goyon baya gare su, mutanen kirki ne, sahabbai ne. Wa tarahama alaihima, kuma ya ce Allah ya ji kansu da gafara, ya musu addu'a. Yana yin wannan, farafadahu qaumun, sai suka ce a mu mun kika, shi ne ‘yan munki. An fahimci wannan? Da haka farafaduhu, sai suka ƙi shi. Faƙala, sai shi ya ce musu rafadtumuni, rafadtumuni, kun bijire min, kun ƙi ni. Fasummu arrafida, to daga nan ne suka samu sunan arrafida. Wannan shi ne tushen samun wannan suna. Amma kaga sunan Shi'a a yau ba sa kyamar wannan suna. Har a Facebook ko a WhatsApp ko a menene, in kaga mutum sai ga yasa wane wane arrafidi, ba sa kyamar suna, saboda su ganin suke daraja ce gare su ki Abubakar da Umar. Shi yasa wannan Almajlisi a cikin littafin shi Biharul Anwar, a babi na 17 ya kulla babi yake cewa fadlur rafida wa madhu tasammi biha, falalar rafidanci da.
Da kuma yabon ka kira kanka cewa wai kai barafidi ne. Wannan ma falala ne. Ya koro hadisan ƙarya akan wannan. Wai har yake ka a cikin Biharul Anwar cewa wai asalin sunan, wai inda ya samo asali, wai tun zamanin Annabi Musa ne. Wai lokacin da saharatu Fir'aun suka yi imani, suka ƙibin Fir'auna, sai Fir'auna ya samu suna Ar-Rafida. To kaga ko akan wannan magana ne, kaga in mun ɗauki maganar su kenan, kaga sunansu daga waye zo? Daga Fir'auna. Fir'auna zai sama suna ka karɓa? Da haka dai an kira su ne Rafida saboda abin da ya faru ɗin nan, kamar yadda Shekul Islam ya faɗa. Farrafidatu, su Rafidawa, tatawalla akahu, sai aka wayi gari da suka ƙi shi Zaidu ɗan Ali, sai suka koma suna jibintar ɗan uwan shi, suka koma suna soyayya ga ɗan uwan shi wanda shine Aba Ja'far Muhammad ibn Ali, Muhammad ɗan Ali. Sai ya ce wa Zaidiyatu, su kuma in Shi'a Zaidiyya, yatawallawna Zaidan, su kuma Zaidu suke jibinta, Zaidu ibn Ali shi suke jibinta. Da haka sai zamanto a wannan lokacin mabiya Shi'anci sai suka rabu gida biyu. Waɗansu tun da suka ƙi Zaidu sai suka ce sun ƙi shi, sai aka kira su Rafida. An fahimta? Da aka kira su Rafida, sai suka koma suka bi Muhammad ibn Ali Abu Ja'far. Su kuma waɗancan da ke tare da Zaidu ɗan Ali sai ake kiransu da Ashi'atu Zaidiyya, wanda Ashi'atu Zaidiyya a tarihin 'yan Shi'a su ne waɗanda suka fi kusanci da Ahlus Sunna saboda dukkan 'yan Shi'a, saboda su ba su zagin Abubakar, ba su zagin Umar. An fahimci wannan? Har a wannan zamani namu a ƙasar Yaman suke da yawa, duk da cewa ita karan kanta a Shi'atu Zaidiyya ta samu baraka a ciki, waɗansu ɗariƙu sun ƙara bayyana a ciki. Dama shi ne matsalar biɗa yi, inda aka riga aka buɗe ƙofarta, to a ciki kowa sai ya ƙirƙiro wani abu. An fahimci wannan? To da haka 'yan Zaidiyya wanda suke kan asulin mazhabar sun yi dama dama, dama dama muka ce, sun yi dama dama saboda dukkan sauran 'yan Shi'a. An fahimci wannan? Ya ce su kuma wa Zaidiyatu yatawallayuna Zaidan wa yunsabuna ilayhi, kuma gare su ake shingina, gare shi shi Zaidu ake shingina su. Wa min hina idhin, to daga wannan lokacin ne in qasamat shi'atu, 'yan Shi'a suka kasabtu ila zaidiyatin wa rafidiyatin imamiyya, suka su gida biyu, saura ana ce musu Zaidiyya, saura ana ce musu rafidiyatin imamiyya. To hatta su ɗan imamiyya su ma madarasa madarasa ce. Akwai al-akhbariyun, akwai al-usuliyun. Shi yasa an gazo zaka tattauna da ɗan shi aka tambaye shi, kai usuli ne ko akhbari ne? An fahimta? Saboda a cikin Shi'a Rafidawan ma sun kasu kasu. An fahimci wannan? Wa humul Ja'fariyatu aidan, kuma su ɗan Shi'a Rafidawa, imamawa, ithna ashariya, su ne ake ce ma Ja'fariyya. Kenan idan kun fahimta da kyau, ‘yan Shi'a Isna Ashariya, a daidai karatun da muka yi yanzu, mala ya gaya mana cewa a wannan zamani da an ce Shi'a su ake nufi, sunan su na farko ke. Na biyu ana ce musu mai Rafidawa. Na uku ana ce musu al-Ithna Ashariya. Na huɗu ana ce musu al-Imamiyya. Na biyar ana ce musu al-Ja'fariyya. Kuna tare da ni? Wa qala ar-Razi, malar Razi rahimahullah yana cewa innama summu bir rawafid, kaɗai an sanya musu suna Rafidawa ne li'anna Zaid ibn Ali, saboda Zaid dan Ali ibn al-Husayn dan Husayn ibn Ali dan Ali ibn Abi Talib, kharaja, ya hito, ala Hisham ibn Abd al-Malik, akan Hisham dan Abd al-Malik. Fata'ana askaruhu fi Abi Bakr, a cikin tawagar shi na mayaƙa ko tawagar shi ta rundunonin shi, sai aka samu ɗan sun soki Abubakar. Famana'ahum min zalika, sai ya hana su wannan, yace a'a, ku daina sukar Abubakar, dan wazirai ne na kakana Annabi alaihi salatu wassalam. Farafadu, sai suka kishi. Walam yabqa ma'ahu, duk jama'ar da ke tare da shi wanda yayi wannan magana sai suka watse mai, ba abin da ya rage Illa mi'ata farisin, sai mutum 200 kawai. Faƙala lahum Zaid ibn Ali, sai Zaid dan Ali yake ce musu: rafadtumuni, ku kun ƙini. Qalu, suka ce: na'am, eh. Fa baqiya alaihim hadha ismu, to sai wannan sunan ya tabbata a kansu. An fahimci wannan? To kun ga babu bambanci tsakanin maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya faɗa da maganar Ar-Razi, dukkansu abu ɗaya ne. Saboda bayan shi Zaid ibn Ali ya ji wannan suka ɗin, kuma ya zamanto sun tambaye shi, ya gaya musu matsayar shi game da Abubakar da Umar, to sai ya sa su suka ƙi shi. Wa amma annahumul imamiyya, amma kasantuwar ana ce musu al-imamiyya, shi kuma wannan sunan daga ina ya samo asali? Yace faqad qala Abul Hasani al-Ash'ari rahimahullah, shehin malami Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah yana cewa wa hum, sunin nan, yud'auna. Abul Hasan yana da littafi da ake kira Maqalatul Islamiyyina, daga cikin shi malami yake da kanto wannan magana. An fahimci wannan? Maqalatul Islamiyyin. Yace wa hum, sunin nan, yud'auna, ɗan Shi'a ana kiransu da al-imamiyya, saboda me? Li qawlihim bin nassi ala imamati Ali bin Abi Talib, saboda su sun ce nassi ne ya nada Aliyu dan Abi Talib. Ina so ku fahimci wani abu. Gaba ɗayan addinin Shi'a wannan ne asalin shi. Da wannan ya roshe, shi an ci ya roshe. Da wannan ya zaunu, to shi an ci ya zaunu. Shi ne me? Wai shugabanci bayan Annabi alaihi salatu wassalam, wane ne shugaba? 'Yan Shi'a suka ce su a addininsu bayan Annabi alaihi salatu wassalam shugaba shine Ali bin Abi Talib wa auladuhu min ba'di, da 'ya'yan shi da jikokin shi a bayan shi. Kuma suka ce nassi nassi shi ya kawo wannan. An fahimci wannan? Wanda wannan nassin sun kasa kawo shi, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, ba za su iya kawo shi ba. Saboda ne idan kuka karanta Usulul Kafi za ku ga Alkulaini ya rawaito hadisai da ke nuna cewa arkanul Islam, rukunan musulunci a gurin 'yan Shi'a na farko shine al'imama, imani da jagorancin Ali bin Abi Talib. Rukunin musulunci na farko kenan a gurin 'yan Shi'a. An fahimci wannan? Da haka duk wanda ya yarda da shi musulmi ne, wanda duk bai yarda da wannan ba a gurin 'yan Shi'a ba musulmi ba ne. To sai muka ce Ahlus Sunna kenan, duk rukunan musulunci gaba ɗaya za ka samu ayoyi ba ɗaya ba ba biyu ba sun tabbatar da su a Ƙur'ani. Dukkan rukunan musulunci, in ka ɗauki zakka, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. In ka ɗauki zakka, wallazina hum lizzakati fa'ilun. In ka ɗauki hajji, wa atimmul hajja wal umrata lillah, walillahi 'ala an-nas hajjul bayt, duk akwai. In ka ɗauki sallah kazalika, in ka ɗauki azumi, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba 'ala alladhina min qablikum. In ka ɗauki tauhidi, shi wannan Qur'ani ne zaka ɗauka gaba ɗaya, duk rukunin musulunci guda biyar. Amma al-imama al-maz'uma wanda suka ce akwai ta, babu ta Qur'ani. Da ka ce ma dan Shi'a kawo aya, sai ce Allah ya ce ma Annabi Ibrahim: "Inni ja'iluka lin-nasi imama." So ga Annabi Ibrahim muke tattaunawa ne? An fahimta? Wanda inda imama na da wannan matsayin da suke bata na cewa rukuni ce addini, da Allah ya gaye ta Qur'ani yadda ya gayi sauran rukunin musulunci. Da haka kawai hayaniya ce. A aqidar Ahlus Sunna, jagoranci bai buƙatar nassi dole, bai buƙata, saboda Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Lamarin musulmai tattaunawa ce da shawara a tsakaninsu. Jagoranci lamari ne ko ba lamari ba ne? To ya shiga cikin aya. Shi yasa sahabbai da suka fahimci wannan aya, Annabi alaihi salatu wasalam yana rasuwa, ba wanda yayi wata wata ko bayanin cewa ai Aliyu ne shugaba, ga nasi ga kaza. A'a, gaba ɗaya sai aka zo aka zauna a Saqifa ta Banu Sa'ida, aka yi ittifaki kan cewa me? Abubakar shine shugaba. Da Abubakar ya rasu, kamin ya rasu ya ce in na sabka Umar ne.
Da akwai nassi, da sahabbai za su ce a ai ba a naɗa shugaba sai da nassi, amma ba wannan magana, la daga ɓangaren Ali bin Abi Talib ko sauran ahlul baiti, la daga ɓangaren sahabbai. Lokacin da Umar ya zo rasuwa, ya koma wa amruhum shura bainahum, ya kawo kwamiti ahlul halli wal aqd, ya ce waɗannan mutane su za su zauna ku tattauna ku zaɓan mu musulmai shugaba in na rasu. Lokacin da Umar ya rasu, suka zaɓi wa Uthman. Bayan an kashe Uthman, nafsu shay, shura, ahlul halli wal aqd su ne suka zo suka yi ma Ali bin Abi Talib mubaya. Ali bai ce a ni nassi ne ya naɗa ba, wannan mubaya'ar ya karɓa. Da haka zancen cewa ba a shugabanci sai da nassi kwata-kwata ba a san shi ba ne a musulunci, cewa bayan annabi nassi ne ya nassanta. An fahimci wannan? Yaushe wannan ya shigo? Shi ne lokacin da Abdullahi bin Saba ya shigo cikin musulmai. Shi kuma da ba Yahude, a cikin Yahudanci a mazhabar da yake a kai akwai abin da ake ce ma alwisaya ko alwasiya, cewa bayan Annabi Musa wane ne jagora, bayan wannan wane ne, bayan wannan wane ne. Sai ya ɗauko wannan aƙidar da ya gada cikin Yahudawa, sai ya shigo da ita a musulunci. Wannan kawai shi ne musulunci. An fahimci wannan? To shi yasa ake ce musu al-imamiyya. Amma da za a samu Allah ya naɗa wani, za a yi da shugabancin shi, amma cewa muke ba dole ba ne sai da nasi. Amma yanzu kaga Talut, ai Allah ya naɗa shi. Me Allah ya faɗa? Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika malika. Kaga wannan Allah ya naɗa shi. Annabi Ibrahim, inni ja'iluka lin-nasi imaman, wanda wannan me nubuwa ce da qiyada nabawiyya. An fahimci wannan? To in Allah ya naɗa mutum, to wannan babu wani gardama. Amma cewa bayan annabi sai da nasi, to wannan ba dalilin da ya nuna haka. Wa qad utliqa alaihim al-imamiyya, an gai wannan suna akan suna al-imamiyya. Babu notice a gurin nan. Tayyib, li'annahum za'amu anna Aliyan, dan su sun raya cewa wai shi Ali bin Abi Talib huwa al-ahqqu bil khilafa, shi ne ya cancanta da khalifanci min Abi Bakr, sama da Abubakar, wa Umar da Umar, wa Uthman da Uthman, radiyallahu anhum ajma'in. Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Kun ga jama'a, ina so ku ji wani abu. Sahabbai waɗanda suka rasa 'ya'yansu da matansu da dukiyarsu, suka yi hijira, suka bar garinsu, suka yi wahala, suka yi ƙiyayya da duk wanda ya ƙi musulunci, kuna tsammanin duk waɗannan sahabban za a ce bayan annabi ya rasu dukkansu su yi ittifaki su ci amanar shi? Hankali na karɓar wannan? A ce dukkan sahabbai gaba ɗaya, annabi ya ce in na rasu, Ali bin Abi Talib shine shugaba, ya musu bayani kuma, amma bayan ya rasu a ce duk sahabbai suna ji suna gani Umar ko Abubakar sun murguɗe lamarin, kuma kowa ya shiru. Wanda ya san sahabbai da zarumtarsu da tarihinsu zai iya yadda a ce sun ga irin wannan munkarin, a ce sun ja baki shiru? Hankali bai karɓar wannan. Kuma hatta shi Ali bin Abi Talib, a ce duk zarumtar Ali bin Abi Talib, wanda 'yan Shi'a har wilaya takwiniya suke bashi, a ce an danne mai haƙƙi kuma ya yi shuru, bai taɓa maganar ba. Hankali na karɓar wannan? Mala ya ce wa ja'alul imamata, sai suka maida matsala ta imama alqadiyatar ra'isiyya, ita ce matsala wadda take ta asuli babba, allati ya'taqidunaha, wadda suke kudurce ta, wa yanshagiluna biha, kuma da suke shagaltuwa. Duk inda kaga dan Shi'a, babban abin da ya shagaltu da shi shine mai imama Ali bin Abi Talib da shugaba. Wa yuwaluna, kuma akanta suke kulla soyayya. Ka yadda da in ba din su, to kai masoyin su, baka yadda da su ba, wa yu'aduna alaiha, kuma suna kiyayyar mutane akan ta. Wa summu bil ithnai ashariya, an sanya musu suna ɗan ithna ashariya, mabiya limamai 12, li'annahum qalu bi 12 imaman, dan su sun ce 12 imam, limami 12 za a yi. In suka tashi saka ma shubuha, sai su ɗauko ma hadisi a Muslim, sai su ce annabi ya ce alaihi salatu wassalam, a bayana za a yi khalifofi 12. To ana cabko wannan hadisi din, sai su ce ba ka gani a littafin ku Sahihu Muslim ya tabbatar da aqidar mu.
In ga kun baka san aqida ba sai ka rude. A wata shekara a nan Yamai an yi irin wannan. Aka zo aka haɗa muƙabala kan maulidi. Da aka haɗa muƙabala kan maulidi, aka gayyato ɓangaren Ahlus Sunna, aka gayyato ɓangaren 'yan Shi'a, aka gayyato 'yan Ƙalaƙato, aka gayyato ɗan ɗariƙa, mutum huɗu. Shin maulidi addini ne ko ba addini ba ne? Matsalar kenan da ake tattaunawa. A fahimci wannan? Da ɗan Kala Kato da Ahlus Sunna su suka yi ittifaki a wannan matsalar. Ahlus Sunna ya ce ba mu gan shi a Qur'ani ba, ba mu gan shi a sunna ba. Dan Kala Kato ya ce a mu dai ba mu gan shi a Qur'ani ba. An fahimta? Shi ɗan ɗariƙa ya ce a maulidi ai yana da kyau, son annabi. Shi kuma ɗan shi'a ya ce a yo ku maulidin da kuke ma ɗan kaɗan ne, mu namu barkatai ne, ya hina ku yawa. To mahallu shahid ne, ana cikin tattauna mas'alar maulidi da yake al'imama ita ce alƙadiyyatun ra'isiyya, sai ɗan shi'a ya shigo da ita. Ya ce ai wannan matsalar maulidi ba ma ita ce matsalar babba ba, babban matsala ma gata wanda ga imami mutane sun ki tabbatar da shi, sai ya kawo wancan hadisi a Muslim. To shi kenan sai kwakwale mutane da yawa suka rudu a wannan lokacin. Sai ga wani shi kuma ya kira wani daga cikin malamai, ya kira sai ya ce hadisin ma babu shi ko shi kuma ya ƙara rikitar da lamarin gaba ne. Saboda in ka ji hadisi in baka san mece ce ma'anar shi ba, sai ka ɗauka kamar ka ana goyon bayan su. Ku imami kuke cewa, lafazin hadisin kuma khalifa ya kawo. Sannan da annabi ya ce 12, bai ce da wane da wane da wane da wane ba. Ya aka yi kuma kuka zana suka ce da wane da wane? Ina dalilin? An fahimci wannan? Sannan duk waɗanda kuke da'awar cewa imammai ne a gurinku, asali ma in ka cire Alhassan ba wanda ya jagoranci a cikinsu. An fahimta? Kamar yanzu muna nan zaune ne a ce Arma shi ne president, bayan shi ɗan shi, bayan shi ɗan shi, bayan shi ɗan shi, kuma har suka rasu, in ka cire Ali bin Abi Talib, in ka cire Alhassan, ba wanda ya taɓa jagoranci. To ya kasa zan shugabanni? An fahimci wannan? Da haka wannan hadisin kada aka maka shi a rudar da kai, hadisin daban, aqidar su daban. Mas'alar tana buƙatar karatu ne jama'a. Li'annahum qalu bi 12 imaman, dan su sun ce limami 12 za a bi. Da khala akhiruhu, na ƙarshen su suka ce ya shiga cikin asirda, ya shiga cikin wata malaba a wani kogo, fi dari abi, ya shiga cikin wani rami a gidan baban shi. Bi surra marra'a, a wani wuri da ake kira samun ra, bi ma'ana surra marra'a. Wa lam ya'ud, har yanzu ba a gan shi ba. Har yanzu ɗan shi'a na suna jiran shi ba. Kamar wannan, har yanzu ɗan shi'a na suna jiran shi. Sai za ka cikin addu'a suka in ka ɗan shi'a na suka ce Allahumma ajjil faraja, Allah ka gaggautar da me buɗe lamarin shi ya bayyana. Malamin da nake gaya muku ɗazu, Ihsan Ilahi Zahir, ya ce ya zo gurin. Da ya zo gurin sai isko mai gadin gurin wanda ana kawo hadaya da kyaututtuka da kuɗaɗe suna karɓa. Sai ya ce mishi, wannan mutumin naku yaushe zai bayyana? Ya ce aini da zan bayyana, kamar da zai bayyana ma da zai maida shi, ko ya wata magana makamancin haka, kamar ko zai bayyana ba shi ba zai yadda ya bayyana ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda da ya bayyana abincinmu ya ƙare mana. Ce nan da suke kuɗi suke tara kenan, ya za a ce ya bayyana? Ai ba za su so su ya bayyana. Ba da ya ce wa hadha al-imam ath-thani ashar, wannan limami nasu na 12, huwa Muhammadu al-Mahdi ibn al-Hasan al-Askari, shine Muhammad dan Mahdi ibn al-Hasan al-Askari al-Maulud, wanda aka ce an aihe shi ne sanata shekara ta mi'atani 256 da hijira. Sai ya ce wa qad ikhtalafu, sun yi saɓani fi sinni, shekara nawa gare shi, waqta ikhtifaihi, a lokacin da ya buya yana da shekara nawa. Faqila, wadansu suka ce arba'u sanawat, wace shekara 4 ne. Waqila, wadansu suka ce thamani sanawat, takwas. Wa hum ya'taqiduna, su suna kudurce cewa annahu sayaudu fi akhir zaman, cewa zai dawo a ƙarshen zamani. Wa hum ya'taqiduna annahu sayaudu fi akhir zaman. Wa kana ba'dhum, Waɗansu daga cikin 'yan Shi'a sun kasance yaqifuna ba'da salatil maghrib, suna tsayuwa bayan sallar magriba, bi babis sirdab, a ƙofar wannan kogon ko ramen da ya shiga. Wa qad qaddamu dabbatan, sai ga sun zo sun gabatar da wata dabba. Fa yahtifuna bismihi, sai ga suna kiran sunan shi. Wa yad'unahu ila al-khuruj, suna ce mai ya fito. Kullum bayan magriba sai a zo da misali doki, sai a yi ta kiran shi, ya Imam, ya kaza, ya kaza, duniya ta rikice, ɗan shi an kana wahala. Dama sun ce bai bayyana sai duniya ta rikice. Lokaci muna sa ran lokaci ya yi ka bayyana. In sun yi shuru sai su koma, goma kuma sai su dawo. Hatta tashtabika nujum, sai tauraru sun ci kwikwiya sun bayyana. Thumma yansarifuna, sannan zan su ya baya su tahi. Wa yurji'una al'amra ila al-lailati taliya, sai su mayar da lamarin zuwa gobe. Sai malai ce wa aslu dini Shi'a, shi asalin addinin Shi'a mustamaddun, an tsotso shi ne, an ciro shi minal milalil qadima, daga hanyoyi wanda suke da daɗu na da, allati tartakizu, wanda suke kahuwa su tabbatu ala fikratil ghuluwi fil bashar, wajen wuce gona da iri game da ɗan adam. Addinin Shi'a addini ne mai guluwi sosai, almusili, wanda wannan wuce gona da iri wajen girmama ɗan adam yakan isar da mutum ila ta'alihihim, na mutum ya mayar da su ‘yan adam ɗin su zamanto alloli. Wani akasat fit tashayyu' mu'taqadatul fursi, aka wayi gari aqidun Fursawa, Faris, aka wayi gari sun sadako sun shiga cikin addinin Shi'a, wanda su Fursawa ɗin nan almajus, majusawa ne. An fahimci wannan? Kamar kun san akwai abin da ya faru na tarihi. Me yasa kake ganin 'yan Shi'a suna tsanar Umar? Saboda su Umar da sauran ragowar sahabbai su suka karya daula mafi girma ta Farisawa. Kun san a da a duniya idan aka ce puissance mondiale, wanda suke da abun faɗa a duniya masu ƙarfi, daula guda biyu ne daga ɓangaren kahirai, da Rumawa da Farisawa. Ya aka ce Faris shine Iran da yankunan da suke kama da ita. Daula ce mai ƙwari, mai ƙarfi. Shi yasa lokacin da Annabi yake cewa za mu ci Rumawa, za mu ci Farisawa da yaƙi, minahike suna mamakin ta yaya za ta faru. Kamar in ɗan baka misalin da zai ɗan kwatanta ma lamarin, duk da ba guda bane. Kamar a ce maka a yau za mu karɓo Faransa, a yau za mu karɓo Amerika. To sai wani ce, to wannan maganar.
Babban magana.
To a zamanin su ne ake ganin manyan ƙasashen duniya. To haka kuma maganar da ta zo ta tabbata a zamanin Umar, aka karya Kisra. To kahirai suka zauna suka yi wani tunani, suka cewa idan dai ya zamanto mutanen nan ta ɓangaren makami an kasa cin galaba a kansu, to ya kamata yaƙin nan ya tashi daga na makami ya koma na ilimi. Daga cikin hanyoyin da suka samu akwai hutta, dubara ta azzanadiqa. Shi za ku ga kuna karanta tarihin daular Abbasiyya, daular Umawiyya, za ku ji akwai zanadiqa sun bayyana. Su waye zanadiqa? Mutum ne zai zo yana ba majuse mai bautar wuta, sai zo ya ce ya musulunta. Ashe dai haushin musulunci ne gare shi. Sai ya zo ya zauna ya fara shiga cikin mutane, yana zuwa yana salloli, ana darussa, shekara ɗaya, shekara biyu, sai a ce ya zama malami. Sai ya zauna ya fara karantar da addini. To a ciki sai ya ta suka, ya ta shigar da baƙaƙen aƙidun shi. To da haka Farisawa lokacin da aka karya musu gwamnati suka ji cewa dole sai su ɗau fansa. To da haka sai aka wayi gari sai suka ci gaba da shiga suna sajewa cikin al'ummar musulmai da sunan son Ahlul Baiti. Shi ne aka wayi gari suka yi ta karfafar da 'yan Shi'a, har aka wayi gari jagoranci yana a hannunsu, 'yan Shi'a na tare da su. Shi yasa ya ce wani akasat fi tashayyu mu'taqadatul furs al-majus alladhina yadinu lahum ash-shi'atu bil mulki wal wiratha, wanda 'yan Shi'a sun sallama musu, sun kudurce musu, sun yarda musu da mulki da kuma gado. Wa qad sahama al-furs, mala ce Farisawa sun ba da gudunmuwa sosai fit tashayyu' a wajen yada shi'anci, niqmatan ala al-islam, saboda jin haushin musulunci, alladhi azhaba dawlatahu, wanda ya karyar da, wanda ya tahiyar da daularsu, suka rasa mulkin su, wa kasara shaukatahu, ya karya musu ƙarhin su, waliyanalu min al-islam, Sannan kuma don su jima musulunci, su karya musulunci, bismil ladina yantasibuna ilaihi, da sunan 'yan cikin gida. Mun fahimci wannan? Kamar suna so su yaƙi musulunci ne amma da musulmai. Shi yasa zaka ga har a zamanin nan namu, ƙasashe da yawa da Turawa suka so su karya su, ƙasashe da yawa da suka so su karya su, suna aiki ne da lalatattu daga cikin musulmai ko lalatattu masu jingina kansu ga musulunci. In ka ɗauka Iraki, Amerika ba ta samu yadda take so a ciki ba sai da 'yan Shi'a suka karɓi lamurra, sai da 'yan Shi'a suka karɓi lamurra, har ta kai inda Bush yake cewa da sun san tsananin adawar da ke tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna a farkon lamarin rigimarsu da Saddam a Iraki, suka ce da su kai sojawansu ba, da kawai da wannan za su yi profite. To kuma bayan tahiya ta yi tahiya, suka gano haka, sun yi profitan da su kuma, wanda ga shi nan yanzu Ahlus Sunna ne ke shan wuya a ƙasar Iraki. Su Iran ba ka ma magana, ba ma magana. A Iran Ahlus Sunna abun tausayi ne, Ahlus Sunna abun tausayi ne. Duk faɗin Tehran, duk faɗin Bahran, Ahlus Sunna ba su da masallacin Juma'a guda ɗaya, guda ɗaya ba su da shi, ba su da shi. Wa ikhtalata al-fikru shi'i, sai aka waye gari tunani na shi'anci ya gwamutsu, ya garwayu, bil fikri al-wafidi, da waɗansu tunani waɗanda suka zo daga waje, min al-aqaid al-asiyawiyya, daga da aƙidun Asiyawa, na mutanen Asiya, Azi kenan ko, kal buziyyati, kamar masu addinin Buza, an san Buda ai ko, wal manawiyya wal barhamiyya. Duk aka wayi gari waɗannan aƙidun sun yi ta saɗaɗowa, ababe na shirka da miyagun ɗabi'u da al'adu na aƙidun nan suka shiga cikin addininsu. Wa qalu bit tanasukhi wa bil hulul, har aka wayi gari ma waɗansu daga cikin mabiya addinin Shi'a suna imani da at-tanasukh, tanasukhul arwah. Tanasukhul arwah shine aqidar cewa idan mutum ya mutu zai sake bayyana a duniya. Kamar in ka mutu, kai aikin ƙwarai ka mutu, to yanzu ranka sai ya dawo duniya a cikin sura ta wani mutum mai jin daɗi, ko ka hito wani president, ko ka hito wani mai kuɗi, ka shakata ka more. In kuma ba kai ibada ba, ba kai aikin ƙwarai ba, to in ka mutu aka dawo da ranka, sai ka dawo wani matsiyaci, ko wani mahaukaci, ko wani gardiye, ko wani ɗan dako, kai ta shan wuya. Shi ne tanasukul arwah. An fahimta? Alhulul kuma imani da cewa Allah yana sauka cikin halittu. Akwai bambanci tsakanin alhulul da al-ittihad. Alhulul shine me? Akwai bambanci tsakanin alhulul da wahdatul wujud. Alhulul shine imani da cewa Allah yana sauka cikin bayi. Amma wahdatul wujud shine a ce komai ma Allah ne, kamar babu wani abu, la mawjuda illa Allah, babu wani komai, babu sai Allah. Kenan a wajen ɗan wahdatul wujud, duk abin da ka gani Allah ne. To sai aka waye gari irin waɗannan miyagun aƙidu na at-tanasukh da al-hulul sun shiga cikin addinin Shi'a. Wastamadda at-tashayyu afkarahu min al-yahudiyya. Shi'anci ya tsotso waɗansu tunani da aƙidu daga Yahudanci, allati tahmilu, wanda su waɗannan aƙidun da tunanin suna ɗauke da basamatin wathaniya, saka hannun maguzanci. Albasma asali shi ne imprint ɗin da mutum yake sawa in ka zo za ka yi karta ko abin da ya kama da wannan. To saka hannu kenan, mu fassara shi da saka hannu wathaniya na ainihin maguzawa masu bautar gumaka. Ashuriya wa Babiliya, daga cikin mabiya addini ko aƙida ta Ashuriyawa da kuma Babilawa, wanda za ka akwai ababen shirka da yawa har a Shi'anci a yanzu ma za ka gansu a ciki. Wani bautar kabari, wani ɗawafin kabari, kiran wani wanda ba Allah ba, nitsewa a cikin filosofi, har ka kwalasin, aiki da kwalasin, surkulle, duk za ka gan shi akwai shiga a cikin Shi'a. Malai cewa aqwalu shi'ati fi Ali bin Abi Talib, maganganun 'yan Shi'a game da Ali bin Abi Talib, wa fil a'immati min alil bait, da kuma sauran ragowar limamai daga cikin ahlul baiti, taltaqi, waɗannan aƙidu da maganganu Suna haɗewa ma aqwalin nasara fi Isa bin Maryam alayhi salam. Za ga maganganunsu suna haɗewa su dace da irin maganganun nasara da suka yi game da Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Wa qad shabaha shi'atu nasara fi kathirin min al-umur. 'Yan shi'a sun yi kamanceceniya da nasara a cikin lamurra da yawa. Kun ga yahudanci, za ku ga malamai suna rubuce-rubuce ko ga suna muhadarori, aujahu shuba, aujahu shaba, afwan, aujahu shaba baina shi'ati wal yahud, huskokin kamanceceniya tsakanin aƙidun Yahudawa da aƙidun 'yan shi'a, ko gaje aujuhu shabahi baina aqidati shi'ati rafida wa aqidati nasara, kamanceceniya tsakanin aƙidar Kiristoti da kuma aƙidar 'yan shi'a. Sai malai ce 'yan shi'a sun yi kama da Kiristoti a cikin ababe da yawa. Kun ga wannan kamanceceniya, in ka dira ka koma sufanci, haka za ka isko shi, saboda asuli 'yan shi'a su suka aihi 'yan ɗari. Da yawa daga cikin sufaye sun tsotsi karatun sufanci a gurin 'yan shi'a. Shi yasa kuke ganin yadda 'yan shi'a suke da ta'zimul qubur, haka sufiya ba suna da ta'zimul qubur. Yadda 'yan shi'a ke da fikira ta milki gado ne, za ga 'yan sufiya har malanta gado ce a gurinsu. Idan shehi ya mutu, ba ɗalibi shi ba, ɗan shi shi da gurin shi. To suna da irin waɗannan afka. 'Yan shi'a na da fikira ta humusi, ka raba dukiyar ka guda biyar ka kawo guda. 'Yan shi'a ko suna da hadaya da ake cewa sufaye ko suna da ne fikira ta hadaya, fikira ta hadaya. Ababe da yawa za ga guluwi wajen girmama shugabanni. 'Yan shi'a na da guluwi, sufiya na da guluwi. 'Yan shi'a na ba malaman su siffofin Allah, sai ga 'yan ɗariƙa in ya ya ce utitu, ko a ce mai utita kun fayakun. Duk nafsu shi aƙidar guda ce, tushen ɗaya ne, rassa ne kawai suka rabu. An fahimci wannan? Sai ya ce to daga cikin wuraren da 'yan shi'a ke kama da kiristoci akwai kasratul a'yan, yawan bukukunan idi. Kun sai kiristoci akwai shagalin biki, eh, a'yan, bukukuna na idi. Ka ji wani 31 Desambar, wani Noel, wani Pak, wani meye, wani meye, wani Sambala, duk gasu shirme zalla. To haka za ka samu wajen 'yan shi'a akwai Ashura, akwai maulidin Sahara, akwai maulidu wane ne, akwai maulidu wane ne, gashi nan. Wa kasratu suwa, da yawan hoto. Ka je coci, église, duk in ka shiga coci za ka ga me? Hotanni. To je ka guraren 'yan sufiya ka gani hotanni. To je ka gidajen 'yan shi'a, da ka zo ka ga husainiya, ko ina za ga hoto ne. Har a masallatai yanzu ga an sa hoton Khomeini. Alaysa kazalika? Bala, haka ne. To haka in ka koma ma sufaye, za ka iya samun masallacin da a alƙiblar liman hoton Inyasiya akwai. Da haka fitinuwa da asuwa kiristoci suka fara fitinuwa da shi. Ya annabi ya ce ula'ika idza mata fihim ar-rajulu salih aw al-abd salih banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru fihi tilka suwa. To shine yan shi'a suka ɗauko girmama kabari, kiristoci ne yan shi'a suka ɗauko. Yawan hotanni da saka su guraren ibadu, yan shi'a suka ɗauko. Su ma sufiya suka zo suka ɗauko girmama kabur, suka ɗauko girmama shehanni, suka ɗauko yawaita harakar hoto. Sai sa masu tasahuli game da su hoto, ya kamata mutane su yi tsoron Allah. Yanzu haka hatta ɗaliban sunna, waɗansu daga cikinsu da malamai daga cikin malaman sunna da yawa sun fitar da hoto. Ni ba abin da ke mun mamaki, sai ga mutum ko balaguro yake, ka zo bakin bis sai kai hoto, ga ni nan bakin bis, an daga cikin bis sai ya guda, mun daga. An zo escale sai mutum ce ga mun ka Konni sai ya guda. An sauka, ga mun ka sauka. Har ta kai da har ibada mutum sawara ta yake. Ga muna muna dawafi, sai ga mutum yana guda muna dawafi, ko ya ce yamshi amshi, sai ga mutum ya haka, wai addu'a ce yake, kuma ƙarya ba addu'a yake ba. Sai ya daga hannu kamar yana addu'a, ai mai hoto. Wannan fitina ce. Ko kai sujada ka ce ai ma hoto, ko mutum ya ɗauki ƙur'ani yayi kamar yana karatu, me fa'idar wannan? Ko za ka ga a ƙiyamun laili mutum yana sauwara kanshi, saboda nan akwai tasahuli game da sha'anin ƙur'ani.
Qira'arka wa ya haƙƙaƙa ta ya tabbatar da tilawa ce istahaqqat at-tasjil? Wa ya haƙƙaƙa ta? Babu, kai ne muhaqqiqin kanka. Kai ta mudud ɗin da kaga dama wanda ba su da asali. Kun san a nan Afirka ta yi al-mududul ghaniya. Kun san al-mududul ghaniya? Irin maddodin su Sanusi kenan. A'uzu bi wannan hadi fawda. Irin waɗannan ni ina da iko hana su karatun Qur'ani yake. Ku je ku yi karatu ku gyara ta. Wannan madda ina take? Wa kana baina zalika qawama. Wace irin madda ce wannan? Haula'i haqquhum an yudrabu wa yu'addabu. Haka mata ladabtar da su hatta yata'allamu.
Allahu akbar.
Ko ga misali malami ya zo bakin teku, ya an ganka bakin ruwa, kawai shi kenan an yi hoto an yaɗa wai ka zo bakin teku. To da ka zo bakin teku ya kai? Shi kenan ka zo bakin ruwa, to sai me? Me alaƙa al'umma da zuwanka bakin ruwa? In ka zo bakin ruwa kai wa'azi, wannan darasi kai. Amma dai kawai dai a yanzu ga mu nan bakin teku, kana ɗan sa hannu, ka ɗan ɗauki ruwa ka watsa. Wannan babin me ake cewa holewa da huta tsakaninka da abokanka da iyalanka, wannan ba iskali ba ne. Video da sauransu. Amma hoto aslan haramun, hatta video malamai da yawa na harrama shi. To amma me ya fa'idar malam ya zo bakin teku sai a ɗauka sai a sa a page ɗinka ta Facebook? Malam ya zo bakin teku, me ya fa'idar shi? A? To kaga shi wannan ma ƙarshen bala'i ke. Matarka da Allah ya ce, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Matarka, yau mutum ya ɗauki su da matai suna ci abinci a yi foto ko kuma a yi video, sai ga yana yawo a Facebook. Ko malam da matar shi sun yi balaguro, yana ɗan rungume ta, yana harkar romansiya, yana ɗan rungume ta, yana ɗan tsokana ta, ana ji, hadi fawda. Hadi fawda. Lamarin Allah ya shirye mu kawai malam. Muna ɓanna da yawa, sai dai Allah ya shirye mu. Kuma matsalar ma shine da yawan ba su yarda ɓanna suke ballantana su gyara. Matarka wannan dan me wani zai ganin ta? Me alaƙar al'umma da matarka? Wani cikin mutanen jahiliya, doki da matar shi ke hawa, da ya zo canza mata doki, yana jin baƙin cikin dokin da matar shi ke hawa wani ya hau shi, daka mai yuƙa ya kashe shi saboda tsananin kishi. Ibn Kathir fi Bidaya wan Nihaya ya kawo wani mutum ne ya rigima da matar suka zo gaba alƙali. Ta ce, "Ina bin shi sadaki dubu kaza." Ya ce, "Ƙarya ne, ba ta bina." Sai aka ce, "A je a kawo shaidu." Sai aka kawo shaidu na matar wanda za su tabbatar da cewa tana bin shi bashi. To tana da niƙabi. Sai suka ce ta ɗage niƙabi su ga huskarta in ita ce. Sai ce matar tawa za ta ɗage niƙabi ku ga huskarta don ku yi mata shaidu. Ya ce, "Ke nawa ne sadakin? Zan biya. Ku je, na fasa." Ta ce, "Tun da ni kuma kana ji da ni, na yahe ma sadakin ku dai." Wannan hadiyar rujula, hadiyar ghaira. Amma ka saki matarka kamar tunkiya. Za ka ga babu du'a, to wasu daga cikin masu da'awa, in ka ga matan su za ka ji kunya wallahi. Kana liman, khatib, matarka tsirara cikin unguwa, kowa ya san huskar matarka, kowa ya san form ɗin matarka, har ka ji wani na maka detail ma, wani ma zai iya desinanta saboda tsananin ya santa. Ina ma'anar da'awarka, matarka mutabarrija, safira? Me ma'anar abin nan? Wallahi yajibu alaina an nattaqi Allah, wajibi ne mu ji tsoron Allah. Da wannan fa in kana yi da gaske kai, in ba za ka yi ba kawai malam ka koma gefe. Babu wani kwana kwana, imma sawabu imma khata, imma takuna ala aljadda wa imma takuna munafiqan. Ko ka san munafiki ko ka san mutumin kirki. Amma kana bismi sunna, da sunan sunna kana bata sunna. Duk da ba wannan ba ne maudu'in yanzu, riben da za ka samu cikin fi saffi shabab, a sahun matasa. Da'iya ne, amma babu wanda ya kai shi zalai, yan yamai ke cewa zalai. Bin mata, mutum guda da budurwa biyu, uku, huɗu, kuma malami ne. Wayan kai mai magana me tawili, wai arme zai, to haka shari'a ta ce a nemi aure. Allah dan na kai lalace. Lokaci yayi, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Aya haƙuri ne.